Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin Zauren Fiƙihu. A yau ma kaman kullum mun zo muku da sabon maudu'i mai taken bayan aikin hajji. Wannan shiri, kada ku manta, yana zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin New Africa TV Hausa. A yau ma a tare da ni akwai babban baƙonmu, wato kuma babban malaminmu, Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masu kallonmu da sauraronmu, za mu shiga kai tsaye cikin maudu'in namu. Malam, kamar yadda ka ji taken maudu'in namu, bayan aikin hajji. Malam, za mu so ka yi mana bayani akan abin da Alhaji ko alhazai ya kamata su aikata ko su yi bayan sun gama aikin hajjinsu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannaina, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, wato filin New Africa TV, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi wannan addini na musulunci, musamman ma wato kamar yadda maudu'in ya taso na cewa wato bayan ƙare aikin haji. Kenan idan Alhaji Allah subhanahu wata'ala ba shi iko ya je aikin haji, to in ya ƙare kenan ya ƙare ibada ko akwai wani abu? Akwai wani abu. Menene wannan abun? Na farko, idan mutum ya ƙare aikin haji, kafin ya dawo gida zai yi ɗawaful qudumi. Ɗawaful qudumi shine, na ce ɗawaful qudumi, ɗawaful wada'i. Ɗawaful wada'i shine mutumin zai yi ɗawafi na ban kwana da ɗakin Allah. Kenan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ya ƙara ibada shi lafiya lau, ana fatar Allah ya karɓa, kuma gashi zai yi ban kwana da ɗakin nan na Allah subhanahu wata'ala ya dawo ƙasar shi. Lokacin da ya dawo gida, babu shakka ya haɗu da jarabawoyi kala-kala na bakunci da wasu abubuwa da ya haɗu da su can. Kafin ya je, ana sa ran ya yi wasiyya gida, ya umarci ɗayan shi da matan shi da kiyayewa da tauhidin Allah subhanahu wata'ala, kiyayewa da ba da wajibai, kiyayewa da mu'amaloli na alkhairi, wasiyoyi na bashin da ya ce a biya bayan ya wuce, mutanen da ya ce a awa alkhairi, ko inda ya ce menene a karɓo wani abu wajensu, ko haƙoƙin makwabta da ya umarni da a kiyaye da sauransu. Duk wayannan akwai su bayan salloli guda biyar na wuni, bayan wasu abubuwa za su biyo. To me ya kamata bawaye lokacin da ya dawo gida? Awwalan sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bashi ikon zuwa ya sauke farali. Wasu sun tashi kafin su je ba su samu zuwa ba, wasu sun tashi bara sun so su je ba su je ba, aka ce sai bana, bana sun rasu. Shi Allah ya ƙyale shi har ya tashi ya je, ya kuma ba da ibada, kuma ya dawo lafiya. Awwalan ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bashi iko na yin ibada ya kuma dawo gida lafiya. Thaniyan, na biyu, ya yi ƙoƙarin bincike, ina wane, ina wane, me ya lalace lokacin da ya bar gida, wane ci gaba aka samu, ina ne zai tarbo ayyukan. Awwalan zai fara bincike ya ga addinin mutanen da ya bari, yaya addinin nasu yake, saboda yanzu shi ya hito ne gidan addini gaba ɗaya. To ya yi ƙoƙari wato a ƙara samun ci gaba. Kafin ya je aikin hajji yana ibada, to yanzu bayan ya dawo, kafin ya je aikin hajji yana bin sunna, yanzu bayan ya dawo, kafin ya je aikin hajji yana riƙe da tauhidi, yanzu bayan ya dawo, kafin ya je aikin hajji yana da tausayi, yanzu bayan ya dawo, me ya kamata? Ya kamata ya ƙara.
Wato malam, bayanin ka na nuna cewa bayan ya dawo aikin hajji, ibadun da aka san shi da yana yi ko ibadun da ya kasance yana yi kafin ya tafi aikin hajjin, yanzu ana so ya ƙara himma, ya ƙara.
Gaskiya ne. Ana son ya ƙara himma sosai da sosai, saboda yanzu ya zama abin koyi ma ga wasu da dama.
Haka ne.
Za a ce ga Alhaji nan, ga ko da yake yi, ga shi har ma ya samu ya je Maka, kuma amma ya dawo yana a ya kamata mu fi shi ai ƙoƙari wajen ibada. Ƙoƙari wajen ibada ba ƙoƙari wajen ƙari cikin ibada ba, ibada da dama akwai ta.
Wannan shine ya yi ƙoƙari ya ga yaran shi, kai ina kake karatu, mai kake karatu yanzu, yana zama ko yawo yake zuwa, ai ya ko da kaje ai yawo yake zuwa shiwa. Sai kuma ya ɗau ƙwaƙƙwaran mataki kuma irin wanda za a cimma maslaha, ba matakin da kurun zai motsa hannu ne kurum na wajen zabge yaro ba, a'a, wani irin mataki zai ɗauka. Mai yiwuwa wajen zabge yaro sai ka ji ciwo ko kuma ka ji mishi ko ku ji ciwo gaba ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kaga duk wannan bai ba, kuma sai abin da ake so ya zan bai samu ba. Sai ka yi ƙoƙari ka yi bincike, to wai yaron nan wani irin abu ne ya ɗauke shi har ya canja,
Ya sa ya canja daga inda yake zuwa halin da yake a yanzu.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ka yi ƙoƙarin ɗaukan mataki ta wannan gehen. Kullum haka za a rinka lura. In wani mugun aboki ne sai ka raba alaƙa, in wani kwaɗayi ne sai ka lura, to zaman baranka gida shine ya kawo mai yunwa ko me kenan, ka ba musu abin da bai dace ba ko yaya.
Gaskiya ne.
Wannan shine. Sannan ka ɗauki mutane bayan Allah waɗanda ka sama cikin gari. Kada ka rinka ɗauka kai yanzu tunda ka yo hajji kai fa ka yi ƙarfin kowa sai abin da ka ce ko menene. Ba haka al'amarin addini yake ba. Addinin musulunci idan mutum ya yi shi tawadu'u yake ƙara samu, ba ɗagawa ba. Da kaga ɗagawa ta shigo to akwai matsala, shaidan ya samu sa'a shi wajen neman addinin, ƙila bai samu wurin da ya dace a ce ya zauna ya koyi addinin ba. To amma wanda ya je Makka, to babu shakka duk cikin mutanen kirki da a cikin duniya kowace shekara ana samun kowane gurfi ya je.
Haka ne.
Dole ka haɗu da wani, ka ga wani abu mai kyau da yake yi mai kyau.
Haka ne.
Kila kai lokacin kana aske gemun ka ko kana zagin masu gemu, amma yanzu ka je ka ga wasu bayan Allah da gemu. Can lokacin kana ganin laihin masu yin rawani, amma yau ka zo ka ga wasu sun aza kyalle ga kafaɗa suna yin ibadar su. Kana ganin laihin kila an yi karatu da tajwidi, yau ka je ka ga masu abin da tajwidi suke yi. Kana ganin laihin wani idan ya runguma hannu, kana nan ka ga wani ya je, kana ganin wani ya ɗaukaka hannu wajen ruku'u ko ɗagowa, ka gani. Irin wannan abubuwan kuma duk ka samu bincike gwargwado daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne abubuwan suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ya ishe ka, sai ka yi ta ƙoƙari ya kai alhaji, sai ka ƙara ƙaimi wajen ibada sosai. Wannan shine ake buƙata, Malam Ali.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin bayanan da suke fitowa daga bakin malam. To malam, a cikin bayanan ka ɗazun nan ka yi magana akan cewa in ya dawo ya tadda wani abu na tarbiyya ko na addini an samu canji, ma'ana kamar a gidan shi haka nan ko wurin yaran shi ko wurin iyalan shi. So yanda zai ɗauki mataki ba zai ɗauki mataki da faɗa ko duka ko abun nan ba, sai ya duba hanyar da ya kamata
Ya halala abin ba?
ya duba hanyar da aka samu matsala sai ya gyara.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
To malam, wani irin nasiha za ka yi wa mutanenmu musamman waɗanda suke dawowa aikin hajji su tadda irin wannan sai su koma suna faɗa suna duka, ƙarshe kuma abin da ake nema wato a canza a koma inda ake ɗin, ƙarshe sai a ƙara taɓarɓarewa?
Abin da zan ce ba zai wuce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi ba. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku da iyalanku ga wuta. Wuta wace irin wuta? Wuta wace take wa quduha, makamashinta take kamawa da shi. Annasu, mutane ne da ba su riƙe da tauhidi, ba su kula da amana da Allah subhanahu wa ta'ala rataya a kansu, ba su bin irin abubuwan da ya cancanci a yi, ba su mai da annabi abin koyi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su ɗau mataki wajen tarbiyyantar da iyalinsu addinance da ilimi na addini ba, ba su ɗau mataki wajen tarbiyyantar da iyalinsu ɗabi'ance na samun musu aboki wanda ɗabi'a take tana da kyau, ba su sa tanadan ma iyalinsu wato gida wani tanadi na jiki wanda ya dace ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zan kenan ana barin yaran har suna zuwa sata gyada ko wani abu da sauransu in kamar 'yan ƙauye ne ko wasu dai abubuwan da ba su dace ba, kallo yawa yaro yawa. To kaga duk wannan in mutum ya yi haka bai kyauta ma aikin shi na hajji ba, wato bai yi dai abin da ya dace ba.
Gaskiya. Gaskiya.
A magabata da dama kamar annabawa, Ubangiji ta Allah ce am kuntum shuhada'a, shin ko kuna nan ne halarta idh hadara Yaqub al-mautu, lokacin da alamun mutuwa suka halarta ma Yaqubu, wato lokacin da ya tsufa kenan. Yaushe? Idh badalu min iz qablahu iz qala li banihi, lokacin da ya tattara 'ya'yan shi ya ce ma ta'buduna min ba'di, shin bayan na koma ga Ubangiji me za ku bauta ma? To ba sai mutuwa kurun ba, ko tahiya za ka yi mai nisa ka ce wani kana ganin yanzu in na wuce ya za ka waye kannan ga naka shawara, ko wance ya za ki riƙa min amana yaran ga da Allah ya ba mu tsakaninmu. To ka dawo sai ka bincika ga abin nan, Ka gano ga hanyar da zaka bi ka warware, sai ka tashi, to na sake ki, ke ci amana ta, mayaudariyar banza. Alhaji ne ni Alhaji zubin baki munafukar Allah, kaza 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 kaza. Yaro zai yi kuka shi ma sa ya ce a buge shi, kaga ka tarwatsa gida.
Gaskiya.
Wannan baya cikin tsari. Mai gida zai yi ƙoƙari ne ya kware ya maida gidan shi kamar starin mota, wato yadda direba ke control din mota, ya zan kana iya control din gidanka haka nan. Duk da mataka ta hautsu ne, in Allah ya da kana da hanyar da zaka bi ka shawo kanta. Wani yana salon magana yake cewa wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Mai alburda kenan. Wan nafsu ka tifli, ai rayuwa kamar jariri ce. Ya jariri yake, tarbiyya yake so, ana ta dora shi a koya mishi zama, a koya mishi da rahe, dan koya mishi ake yi. In ba a koya mishi bai iyawa. Ka tifli in tuhmilhu, idan kai mishi jinkiri ka sake shi yana tashar nono, shabba zai zama saurayi, ala hubbir rada'i, kullum son yake ya sha nono har ya tsufa. Amma wa in tafdimhu, in kan nemi ka yaye shi, yan faɗi sai ya yayu ba tare da wata matsala ba. To yanzu lokacin da na dawo na ga matsaloli, to shikenan akwai hanyar da zan bi, kuma in na nemi su gyaru sai su gyaru. Ita mata ita ce akwai sauƙi. Ina fata muna tare sosai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal mar'ata khuliqat min dila'in, mace fa an halicce ta ne da awaza. Wa inna a'waja shay'in fi dila'i a'lahu, mafi karkata abu a cikin haƙarƙari awaza shine doron nan. Fa in dhahabta tuqimuhu, idan ka tafi kace sai ka miƙe wannan doron, kasartahu, kalle shi zaka yi. Wa in taraktahu, in kuma ka bar shi doron, lam yazal a'waja, ba zai gushe ba, yana nan da wannan karkata. To haka mace take kama awaza, tana da karkata. In kana son ka ji daɗi da zaka bata da karkatarta. In kuma ka ce dole sai ka tankwara ka miƙe ta, to sake ta zaka yi, don ba ta miƙuwa.
Sai dai a rabu kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Wato Allah ya ɗabi'anci mata kamar awaza, Allah ya halice su da karkata, amma kuma ta wannan karkatar da suke da irin ta zaka nemi jin daɗi gare su. Annabi ya ce fa in istamta'ata biha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ka nemi ka ji daɗi da mace, istamta'ata biha, zaka ji daɗin da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai karkata, a'a zaka ji daɗin wa laha iwaj ko wa fiha iwaj, wannan karkatar na nan. To shikenan yanzu ka dawo kuma yake cewa la yafrak mu'minun mu'minatan, kada wani mu'mini ya kyamaci wata mu'mina don tana wasu ɗabi'o'i. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar, idan har ya kyamaci wasu ɗabi'o'i na matar, to zaka ga ya yarda da wasu ɗabi'o'i. Za ka ga mutum ya ce kai wallahi matan nan matsala a gare ta, wallahi ba ta da tanadi, wallahi ba ta da tanadi. In gero ne wanda ya kamata ya sati kwana 5 sai ta ce ya ƙare. In shinkafa ce, magi ma ni sai in ga wani na sai in sai magi leda 2, kai leda ɗaya kake sai, amma sai na gidana ya ƙare. To shikenan sai yaya ka sake ta, wannan ba kyau. Sai ka lura to kamar me kuma sai ka binciko alkhairinta kuma.
Haka ne.
Amma inda take ban shawa wallahi irin yadda take tattaro min iyayena ne kai na ban iya musu haka. Sannan kaga baya da za a yi lokacin sallah yayi ba ta yi sallah ta kuma umarci yaran nan kowa ya tashi kama sallah ba. Ɗiyana ko da wani lokaci za ta yi musu wanka ta tura su makaranta. Tana da wannan ɗabi'a. Amma ni abin da ke ɓata mata ita kawai za ka zo ka iske wata na awaki na ci abincin. To da awaki su ci geronka da shedan ya canye aƙidar ka da ta ɗiyanka, wane ya fi?
Gaskiya gwamma
Ƙila ƙoƙari ne wajen ƙoƙarin ta tabbatar da wato yaran sun samu wanka, sun samu shiga mai kyau zuwa makaranta. Ƙila ta nan ne akuya za ta ɗan samu sirri. To da ta kiyaye akuya ta kare gero, ta bar yaranka su lalace, me yanka yi?
Gwamma ta bar gero ta kare yara.
Kaga mata bar gero ai awaki su ɗan abin nan, shi ma ba bari ta yi ba, ai lalura ce ta samu. Ko ba bari bai ta yi ba. Ka san dai sai mai shi mai gida ko mai son ya kama lahi, da ya ga laihi ko kana da uzuri yana iya ganin laifinka.
Haka ne. Wato duk lokacin da ya ga wani aibi daga wurinta ko ta yi wani laifi, sai kuma ya duba alkhairan da take da shi.
Sai ya duba alkhairanta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da shawarwari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace la yafrak mu'minun mu'mina, kada mu'mini ya kyamaci mu'mina. In kariha minha khuluqan, in ya kyamaci wasu ɗabi'o'inta, radiya minha akhar, ai sai ya da wasu.
Akwai wasu da ke ba su sha'awa. Za ka ga mace tana da faɗa wani lokaci, tana da faɗa faɗa gare ta, to ai kai ne makamashin faɗa. Ba abin da ke lankwashe mace kamar mijinta. Ba ta yarda ba, ba ta yarda ba, za ka mijin sannu sannu ya shawo kanta. To sai ka yi ƙoƙari ka gano ta daura da ina ne wannan matsala ke taso mata. Idan ka yi ƙoƙari ka gano, to wannan matsala can tushe ita ce za ka lalata. Da ka lalata za ka to ni wallahi ban yarda da wannan ba. In kina min kaza na ran ki za kai ko ni ko ke. Ba haka ake yi ba.
Gaskiya.
Kullum mutum shine ƙwararre, shine ya fi kowa ƙwarewa game da matsalar gidan shi. Don haka Ubangiji ta'ala ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku, ku kare rayukan iyalanku ko kawunan iyalanku ga naran wutar da take waquduha makamashinta annasu. Mutane ne da ba su yi wannan aikin ba, ba su kare kansu, ba su kare iyalansu ba, sun ba su jahilai ba karatu. Kaga bai kyau ba.
To wato malam, bayananka suna nuna cewa duk lokacin da mutum ya yi tafiya ya dawo ya tadda iyalansa ko ya tadda mutanen gidansa kenan gaba ɗaya sun canja daga yadda ya ba su, wato sai ya bi hanyoyi yadda zai ya dawo da su kan inda ya ba su kafin ya yi tafiya.
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa. Kuma in ya ga sun ƙara samun ci gaba ya bincika me ya faru.
Mm.
Idan wani malami ne aka kawo can makarantar islamiyyar da yaran ka zuwa, to ya kamata kuma ya sani kuma ya jinjina ma malamin don zai ƙara ƙaimi wajen iyalan shi.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan ba dole ba, amma dai kataba Allahu al-ihsana ala kulli shay'in. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To in akwai wani wurin da ya kamata a kyautata ma islamiyyar nan da ɗiyanka ke zuwa, sai ka yi ƙoƙari ka mai da abin wuri mai kima.
Mm.
Wannan ma ina son yi aiki da wannan dama dan girma Allah mutanen mu su himmatu da kulawa da makarantunmu na islamiyoyi. In ana haka shaye-shaye za su rage ma yara. A cewa yaro yana shaye-shaye ba a san yadda za a bi ba, hanyar karatu za a bi mishi.
Gaskiya ne.
Idan yaro ba a bashi tarbiyya ta karatu ba har ya girma ya ƙwace, da ya fara kai SS1 shikenan sai ya ga islamiyya ba wurin su ba ne. Dan JS3 ne ake dan samun kwarori, amma dai ɗalibai maza masu karatu islamiyya yan primary ne.
Gaskiya ne.
Su ne da wanda duk ya dan tasa gaba sai ya kawai
Wato kamar maganan Bahaushe ne da yake cewa ice tun yana ɗanye ake yi.
ice tun yana ɗan ake tankwasa shi kuma sai ya tankwaru.
Haka ne. Gaskiya ne.
Amma idan aka bari sai da ya bushe fa,
Sai dai a karya shi.
wani abin nan yake basuwa wani baiti yake cewa subhanallah, inna zujaja idza tanawalahu al-fata unufan tasadda'a sad'atan lam tukladi.
Mm. Mm.
Inna zujaja tangaram, ka san tangaram?
Mm.
Faɗi ka mutu ake ce mishi, wanda zai faɗi nan kan tayis Allah ɗaya san ko falle nawa zai yi.
Mm. Haka ne.
To shine mala ya ce inna zujaja idza tanawalahu al-fata, shi kwalba ta zujaj, kofi na zujaj, idan saurayi ya riko shi unufan da tsanani, tasadda zai yi ɓalgatar da ɓalgatan sada'atan ɓalgata ce wanda lam tukuladi ba ta sake haɗuwa.
Mm. Mm. Wato zai tawarwatse gaba ɗaya.
Yawwa, ashe kenan sai ka yi mai ɗauka mai kyau, ka yi mai kyakkyawar kula.
Gaskiya ne. Mm.
Wannan shine zan ce Malam Ali, Allah ya saka da alkhairi.
Mm. To malam, mun ji bayanai na cikin gida kamar yadda aka fara bayani cewa mai aikin hajji wani lokacin in ya dawo mu'amalansa zai iya canja, ko in ce zai iya canja mu'amala, wanda yake nuna hakan cewa shaiɗan ya yi tasiri cikin ayyukan shi. To malam, za ka ga wani lokaci mutum bayan ya dawo gida daga aikin hajji, inda sunan shi Muhammad ko Abubakar, ana kiran shi Malam Abubakar. In wani da zai zo ya ce mai Malam Abubakar, to ba zai kula shi ba, ba zai amsa shi ba, sai in ya ce mai Alhaji Abubakar. To malam, ya alaƙan wannan da aikin hajjin shi?
Wannan gaskiya akwai shi da dama, amma akwai waɗanda ba su kuma ba su damu da sai an ce masu Alhaji ba.
Mm. Mm.
Shi dai mutumin da ya tashi ya yi nufi zai je Makka shi ake ce ma Alhaji, amma yanzu ai ya riga ya dawo.
Haka ne.
In an ga dama an ce mishi Alhaji ba laifi, in dai har wani abu bai shige shi saboda an ce mai Alhaji, don in wani abu ya shiga zai yana riye da shi kuma an samu matsala.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala ce ana aghna shuraka'i an shirk, ne ne mafi wadata duk wasu abokan tarewa da ake haɗa ni da su, ni ba ni da buƙata, su wa'annan suke da buƙata, amma ni na wadatu. Ko kuma duk wani kamfani da bai iya yi sai ya haɗa hannun jari, ni agna shuraka'i, ko kuma ma duk kamfanin da bai da buƙatar sai wani ya sami hannun jari.
Mm.
Shi ɗaya yana iya yin kamfanin shi. To su wayannan da Allah ba wannan ƙarfin, to su kansu ne na fi su wadatar rashin neman aboki. Don haka man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, duk wanda ya aikata wani aiki kuma ya haɗa wani na a cikinsa, to taraktuhu wa shirka, sai in bashi da shirkarsa, in hita batun shi. In ji wa in ji Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa manzon Allah, don alhadith ne alqudusi. Da fata muna fahimta sosai. Kenan Ubangiji ta'ala ce ne mafi wadata abokan tarewa daga me? Daga shirka. Don haka wanda ya wani aiki ya zamba irin yadda nake so ba, kaga akwai matsala.
Gaskiya ne.
To akan wannan munasaba, idan ka ce a Musa ashe an dawo, na ce Musa ashe an dawo, a wai da ni kake? Ai da kai nake Musa. Ce ba malam, malam in dai ba hasada ba malam, kaga Allah dai ya kaddarce na samu na biya kuɗin gana ta na yi menene laihi dan ka ce mai Alhaji? To ni wallahi ba ma'azani da ni kake ba. Ai ni yanzu in mutum ya shekara na cewa Musa ni ban kojin shi, dole sai ka kira ni Alhaji. To akan me? A saboda in yi kuri in abin a ba a haka nan, ba a yin haka. Wato don ka samu ka je ba shi ba ne. Wani Alhaji yake son ya kule ni, wani dattijo ya ce malam yanzu gashi kuna ɗiba littattafai kuna ta shiga zaure kuna ta karatu, yanzu haka gashi makaranta ka zo ga kan da littattafai niki niki. Na ce gaskiya ne makaranta na hito, amma ni ba kurin karatu nake ba. Sai ya ce to yanzu bari yi ma tambaya, idan Alhaji ya taimaka ya dawo, haƙorin Makka da yake sawa don me ake sa shi? Na ce haƙorin Makka? Ya ce, na ce baya cikin aikin hajji, baya cikin ziyarar masallacin Annabi. Da ake ce haƙorin Makka, halan kowa haƙorin gare shi Makka. Ga sunan 'yan Makka, wa ka gani da haƙorin? Eh to ai abin da ya sa kai malam ake ce ma Alhaji Alhaji, saboda ko yarinya ɗauki hannun shi zai kai ga mamanta haka ya taɓa ta, da an ce ta ce Alhaji sai ya tuno, sai ya tuno. Eh in ya taya mata magana ta zagi za a ce a Alhaji ka dai bakin ka da haƙorin Makka. To ka ji fa'idar da yasa ake sa haƙorin Makka nan ne yake faɗa ma. Kuna ta zuwa kuna karatu ga banza domin ba ku karatu. Na ce to ai wannan haƙorin bai cikin aikin hajji, in kuma ka sa to ka yi bid'a. Wannan shine. To don haka ya kai Alhaji, wanda ya kira ka Alhaji sai ka amsa, wanda ya kira ka Musa sai ka ce na'am wane ya kaza ya alhamdu ya duk da irin da abubuwan da ya kamata a yi, to sai a yi irin su. Wannan shine ake buƙata Malam Ali.
To malam, shi haƙorin Makka bai da alaƙa kenan da aikin hajji gaba ɗaya.
Haƙorin Makka bai da alaƙa da aikin hajji, bai da alaƙa ko ga mace ko ga namiji. Illa dai mace ita tana sawa, amma namiji ya zo ya sa, a wannan bai dace ba. In dai har da sunan ibada ne, ko mace ta sa da sunan ibada baya ciki. Ado dai ne ana kuma sawa.
To kamar yadda shi wannan dattijon ya yi ma bayani cewa akan sa ne saboda in mutum zai yi wani magana na banza.
Kaga ya kashe ni ya hina karatu. Ko ba haka ba?
To yanzu malam za mu ɗauki wannan a matsayin dalili?
Kamar me?
Akan wai mutum ya sa wai
To wannan ai wauta ce, ba dalili ba ne. Bai zama dalili.
Gaskiya ne.
Shi dai Ubangiji ta'ala cewa wa atimmul hajja wal umrata limunu Lillahi, don Allah, ba don haƙorin Maka ba.
lillahi.
Ashe kenan ba haƙorin Maka kenan cikin ibada hajji. Sannan baya cikin lazimi dole sai an ce ma yanzu Sudais Alhaji, Alhaji Sudais ake ce mishi. Yanzu Waliyul Ahadi, Alhaji Waliyul Ahadi ake ce mishi?
A ina.
Baya ciki. Malami ma in ya kosa ai bai son ka ce mai Alhaji. Yanzu manyan manyan malaman mu na gida, misali bari in ɗauko wanda a ubana wanda ba magana, Malam Abubakar Gumi. Bai haji ba?
Yayi.
Yayi. Alhaji Abubakar Gumi ake ce mai ko malam?
Malam.
Ka gani ko?
Ai wasu ma kamar suka ce Alhaji suna ganin kamar sun rage darajar shi.
Ka gani? To wannan shine. Yanzu sarkin Kano, sarkin musulmi, sarkin Yawuri, sarkin Zuru, sarkin Kabi da wani iri duka. Alhaji sarkin Kabi ake ce mai? Ba dole ba. To amma ho wani talaka ya samu ya sai da waken shi, ya sai da yan awakin matar shi, ya ce zai bata, yayi mai yayi mai, ya je ya dawo, sai baka ce mai Alhaji ba. Tab, ai gani yake kamar bai aikin hajji ba. Wannan ya ku alhazai nasiha ce zuwa gare ku.
Dan girman Allah, wanda ya je ya dawo da wajen aikin hajji kada ya nuna alfahari na cewa idan wani abu za ka yi na ikirari da wani iri, fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku ambaci sunan Allah, ku gode mishi, kamar yadda can kafin musulunci ya zo sunan iyayenku kike ambata, to ku bari ku dawo ga ambatan me? Sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To wannan shine, ashe kaga akwai hanyoyin da ake bi dai kullum a lalama wadda ta dace. Na'am.
To malam, shi wannan aikin hajji, ko in ce shi wannan shirka, wannan kamar riya kenan da ake yi, wani lokacin za ka tarar mutum ya yi ne a cikin aiki, wani lokaci kuma bayan ya yi aiki. To malam, kafin mu je ga tambayan da za mu yi na gaba, za mu so mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Ba lokaci, ba laifi.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan sabida mu je hutun rabin lokaci. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin ƙarshen wannan shiri.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai akan ababen da ya kamata mai aikin hajji ko wanda ya dawo aikin hajji ya gabatar da su ko ya yi su. To za mu je ga tambayanmu na gaba. Malam, kamar yadda aka fara bayani akan cewa riya, a yi abu domin wannan, a haɗa wato Allah da wani kenan a cikin aikin. To malam, riya na ɓata aikin hajji?
Alhamdulillah, kamar dai misalin da ne ɗazu na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i an shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, sai in bashi da shirkarsa. Ba wai aikin hajji ba, komi yana iya ɓatawa, komi riya tana iya lalata shi.
Don haka riya kuma ta faru ne tsakiyar aikin hajjin ko bayan mutum ya ƙare. Riya tana iya rusa aiki. Riya ɓata aiki take yi. Duk da yake ba ta ɓata mai aiki, amma dai yana hasara, tana saya mai hasara. Menene ba ta ɓata shi? Ba ta maishe shi a ce ya yi ridda. To amma fa ka sani riya fa ake nihi guda. To in riyoyin sun kai yawa fa, kullum laihi ya ƙara nauyi, aiki ya ƙara yawa, in dai na laihi ne to laihinka ke ƙara. Kamo da in kullum yana sassaucewa to laihinka ne kake gogewa. To tun da haka ne ya kuma hajjata, dan girman Allah mu yi ƙoƙari mu cire riya daga cikin ayyukan mu, tun daga abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma annabinsa, ana aghna shuraka'i an shirk, ne mafi wadata na duk wani kamfanin da ke zaman kanshi wanda bai da buƙatar wasu su hannun jari don ya ci gaba. Ci a ni ban da buƙatar kowa ya taimaka. To Ubangiji ta'ala shine a aghna shuraka'i an shirk. In ya zama cikin sharikai masu sharika akwai wanda bai buƙata a bashi hannun jari, to Allah kowa kaga ai min babin aula kenan.
Haka.
Dan shi da ma ba mai iya taimaka mishi in dai ta cika mai wani gibi ne, in ma ka yi sallah ba shi ka taimaka ma kanka ka taimaka ma. Wannan shine. Dan haka shirka abu ce mai nauyi, kuma wallahi tana shiga ko ina. Ita riya, na ce shirka riya. Kuma akwai magabata da dama, su magabata sun yi amince ma wato su yi kaba'ira daga su yi riya, saboda riya ɓata aiki take yi. Amma ita kaba'ira laihi ne kurun nata, aikin kana nan ba abin da tabbata.
Aikin na nan amma dai akwai ita kuma laifinta daban.
Zunubi kuma na nan. Yawwa. To wannan shine.
Amma wannan kuma za ta ɓata aikin gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi ya ƙara rufin asiri. To wannan shine. Na'am.
To malam, ka fara bayani akan kaman bambanci da shi yin riya a cikin aiki lokacin da mutum yake cikin aiki kenan da bayan ya gama aikin. Yanzu bayan lokacin da yake cikin aiki ya yi riya, wannan zai iya ɓata aikin shi. To bayan ya gama aikin kuma ya yi riya,
Ana iya ɓata.
shi ma duk zai ɓata aikin.
Kwarai ƙwarai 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 kuwa zai ɓata. Tunda hadisi ai umumi, man amila amalan, man shartiya ce kuma tufidu al-umum kama fi usul al-fiqh. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, kuma ya haɗa wani na tare da shi tsakiya aiki, farkon aiki kai ne ya Allah da wani, ko ƙarshe, tarakta huwa shirka, sai in bashi da shirkin shi. Kenan Ubangiji ta'ala kenan wato yana fushi, bai so, bai son wato masu yin shirka, masu yin riya, wato wajen gudanar da wasu ayyuka da ya sa su. Wannan shine.
To malam, shi riya, ko in ce shi riyan, waɗansu misalai ne na riya waɗanda suke ɓata ayyuka, ko in ce a ba mu misalin riya.
Akwai bambanci tsakanin riya, wato arriya'u da sum'a.
Na'am.
Arriya daban, sum'a daban. Arriya shine aikin da duk zan yi zan ina yi don mutane su gane eh ni na kowa iya natsuwa, ko kuma na kowa murya mai daɗi, ina ƙalla harshe wajen da'awa. Shi ba dole sai an ƙalla harshe ba, gwargwado in dai ka ba da haƙƙi irin wanda ya kamata shi kenan. Don haka lokacin da na tashi na ba wani a riga sai ya wuce. Wane ne wancan ko? Sai ka duba sai ka ce a wane ne, a wane ne, ai ban gane shi ba, wallahi ban gane shi ba. Lallai dan kana cewa wane ne sai ya faɗo min, ai wannan rigar da ke ga wuyan shi ai ni na ba shi ita. Rigar na Alhaji ba ma rigar ba, hulan ma ka tambaye shi, hulan ma ni na ba shi ita. A to Allah Alhaji, to hatta kalmin da yake sawa, kai ba ma wata kalmi ba, naman da za su yi jajibir ma ni na ka sai musu. Me kai yanzu? Jiyarwa ko nunawa?
Wannan yayi nuni, yayi jiyarwa.
Jiyarwa ka yi. To wannan yi da jiyarwa shi ake ce ma sum'a. Amma ka yi don a gani shi ake ce ma mi?
Riya.
Riya. Ko wannan su bai da kyau, haramun ne.
Yanzu wannan jiyarwa ka zo kai kana faɗa wa mutane. Shi kuma wancan kayi ne ka ga mutane sai ka tsaya ka kyautata abin.
Na tashi cikin dare. Na tashi cikin dare na yi sallata. Shi ke nan daga ya waye ina jin bacci, ɗalibai su zo su taru, ka ce wallahi ku ya haƙuri.
Wallahi kun san ina yawan ibada ne cikin dare. Kawai ce bacci ya ɗauke ka, ko ya haƙuri da Allah bacci ya ɗauke ni, kun san idan al'amuran suke, kana nazarce nazarce ga lalura menene musamman wanda ake wa jarabawa.
Mm.
To sai dai kai ta lallaba kana ta ƙoƙarin wato a dai samu a cimma manufa mai kyau.
Mm.
Dan duk shine hadafin mu gaba ɗaya.
Haka ne.
Na'am.
To malam, kamar yanzun nan waɗanda suke aikin hajji za ka ga su yi ta ɗaukan hotuna suna turawa, su ɗauka a nan su tura, su ɗauka a nan su sa a net, Facebook, WhatsApp, Twitter, dukkanin waɗannan kafafen sadarwar su yi ta yaɗa hotunansu. Shi wannan ba zai iya taɓan aikinsu ba?
To idan har ga nufi ga zuciyarsu suna nufi wannan suna son a gane ne, a gane su ga su wannan wuri, to wannan riyar ta shiga.
Mm. Mm.
Amma in ba shi suke nufi ba, lokacin suke cewa sun je sun yi kaza, sun je sun yi kaza, yan suna faɗi ne dan ya zan tunatarwa ga wasu, shi wannan tunatarwa ce ba riya ba ce.
Mm. Mm.
Amma kai kaga ba Allah can ai ban gane shi ba wallahi, saboda riga ce ina ganin kamar tawa kamar, sai dai na ce kai rigar nan tawa ce, ina dubawa shine kaza kaza. Kaga wannan riya kenan, ka ci mutuncin wancan bawan Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Ina fata muna tare sosai.
Mm.
Shi ko yi in yi aiki na in jiyar, sai mu ce yi da jiyarwa. Man sama'a sama'a Allahu bihi, wanda ya rinka jiyan ma mutane da ibadar da yake yi, Allah zai sa a ji shi. Ba shi ne ba? To don haka kaga kullum sai mu yi ƙoƙari mu san abin da muke ciki, don girman Allah mu kiyaye da tsarin da ya dace.
Haka ne.
Ya kuma hajjata, kada riya ta shigo, kada nuna cewa an yi gaba da mutum da ya mace bai ce ma Alhaji ba, ko ka ɗauka cewa mutum da ka san Alhaji duk shawarar da ka ba su a ƙauyen ku dole sai an karɓa. Ba dole ba ne, nazari ake yi. In ta yaron ka tafi kyau tashi za a ɗauka a batta ka, in taka tafi ta yaron kyau taka za a ɗauka a batta shi. Ita gaskiya tana son masu taimaka mata ne ta ci gaba.
Haka ne.
Eh.
To malam, na ɗan kawo tambaya akan maganan hoto, kamar waɗanda suke tsakiyan aikin hajji.
Eh, na tuno maganar hoto.
Eh, to.
Eh, akwai wayanda zaka ga wannan ce don Allah kaiwa ne da mun je wajen jihar Jamra, don Allah muna zuwa kai hoto. In wajen dutsen Uhud ne ma, na ce dutsen Uhud, Safa, wasu har hotonsu ake ɗauka wurin shi ma.
Mm. Safa.
Da an yi nan da nasu turo gida, a wani man gane ku wajen abin nan wajen Arafa, ya ce a ba wajen Arafa ba ne wallahi, saman dutse kaza kaza kaza, ya ce ai ba nan ba ne. A to ba nan ba ne, mai kai ka saman dutse?
Mm.
A mun je ne kawai dai mu ɗauki hotuna. To a dai a hattara,
Mm.
in kai hoton bai zama matsala ba, kila yana yiwuwa ya zama matsala ga yaronka.
Mm.
Kaga kuma abin bai yi kyau ba. Don haka masu tura hotuna suna aikin haji, in dai don tunatarwa ne ko don gode ma Allah ba ku, amma ga zuciya in ya zan don a sa ai kana su, na ce Sudan, kana Saudiya, to kaga wannan riya ce.
Mm.
Allah ya kare mu gariya.
Amin.
Allah ya kare mu gariya.
Amin. To malam, kamar wanda ya je aikin hajji, ya tafi ya yi aikin hajji kamar mu ce bara, to bana kuma sai bai da halin da zai tafi, ko kuma ya ce tunda ya riga ya gabatar da na wajibi ba zai koma ba wannan karan. To amma lokacin da mutane suke tafiya ko bayan sun tafi suna ɗaura hotunansu a Facebook na aikin hajji haka nan, shi ma sai ya ɗauko tsofaffin hoton shi da ya ɗauka bara, shi ma sai ya ta yaɗawa a cikin Facebook ɗin.
Bawan Allah, duk dai abubuwa ne, wato ko da aka je niyya tana nan, mutane ake so su gane.
Mm.
To ba mutane ake so su san ibadarka ba, Allah qul atu'allimuna Allah bidinikum. Idan kana wani ƙoƙari ba waɗannan mutane ai mun yi kaza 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 kaza, a yan kun inda kuna addinin ba kuka cewa kuna yi ba, atu'allimuna Allah bidinikum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai wanda yake yana da ra'ayi shine zai ta sanarwa ya ta yana kaza yana kaza yana, amma mai gaskiya menene? Ya riga ya dogara ga Allah, kuma ya san Allah ba azzalumi ba ne.
Mm. Haka ne.
Shikenan.
Mm.
Ina fata ka fahimce ni.
Haka ne.
Allah ya taimaka.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji waɗannan bayanan da suka fito daga bakin malam. To malam, kafin mu je gaba, malam za mu so ka yi mana bayani duka waɗannan riyan, yaya mutum zai kare kanshi daga riya har kada ya je ya faɗa ciki.
Zai nace wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi.
Mm.
Awwalan ya yi ƙoƙari ya ƙara jaddada wato mu'amalar shi ko kuma irin ɗaukar da yake yi. In ya zan kana magana akan me kace?
Yanda zai kare kanshi daga riya.
Makara ga binariya.
Mm.
Babban makari gare shi ne karanta littattafan tauhidi.
Mm.
Saboda ciki akwai tsawata game da riya da irin halukan da ke hawan mai riya. To tauhidi shi ke hana ɓanna, shi ke hana nifaq, shi ke hana mi irin wayancan ɗabi'o'in duka. Addinin musulunci addini ne tsarkakakke, wankakke, kubutacce, barrantacce. Don haka yana da kyau masu kula da shi addinin sai su zan suna yin irin abubuwan za su kawo ma addinin ci gaba ala kulli halin cikin kowane fili daga cikin filaye na ibada. Amma a yi hattara da hotuna dan alfahari. Idan ka yi hoto ne dan kila wani ya ce ka mutu kuma baka mutu ba, kana iya wannan taswiri irin na waya ka tura ƙasa. Ba ina nan ka ɗauki hoto irin wannan hoto.
Sabida ya tafiyar da shakkan da ke tare da
Ina fata muna fahimta sosai. Na'am.
To malam, wani lokaci za ka ga mutum shi bai da niyyar ya yi riyan, sannan kuma bai da dai alaƙa da riyan, amma mutane su za su zo su sa shi har ya yi riyan, kamar su yi ta ingiza shi zuwa ga wani abin da zai kai shi zuwa ga riya.
Ba shakka, ni ma na san da haka. To amma ai kai dan uwa, kai da za a wa irin wannan, sai ka yi ƙoƙari ka kula. Wannan abin idan ka yi shi ina zai saka? Yaya kana ganin ɗanka ba zai koyi da shi ba? Yana iya koyi da shi. To kana yiwa kuma ka mutu yau. To ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara.
Wal hijara.
Wannan shine.
Wato dai yayi iya ƙoƙarin shi duk yanda zai yi.
Tauhidi, zama cikin mutanen kirki masu tauhidi, tatbiqin abubuwan da ya karanta na alkhairi, to wannan yana cire mishi riya insha Allah.
To na'am.
Za ta yi sauƙi.
Wato dai in yana so ya kare kanshi daga riya, dole sai ya dage da karatu da bin malamai da tambayoyi, dukkanin abin da ya shige mai ya shiga ya tambaya.
Kwarai ƙwarai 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 kuwa. Wannan shine tsari ga don mai son ya bauta ma Allah, lallai ya san Allah, ya san annabin Allah, ya san addinin da Allah ya turo annabin Allah da shi, ya yi aiki da shi, ya kira wasu zuwa gare shi, ya yi haƙuri akan cuta da matsalolin da zai samu haɗu da su cikin addini. Wannan shine. To in ko haka ne, ashe tauhidi shine babban makamashi wanda zai rinka babbaka ainihin riba yana mai shaita baya.
Gaskiya ne.
Wannan shine. Allah ya samu gane.
Amin amin.
Na'am.
To malam, wurin karatu haka nan zaka ga wasu suna ba da uzurin kaman aiki, masalan kaman ma'aikatan gwamnati, cewa ba su samun lokaci da za su je ko wurin malami su je su yi karatu. To malam, wani irin shawara za ka ba su irin waɗannan mutane?
Shawarar da zan ba masu irin wannan, su ji tsoron Allah. In ya gama ce mai nisa, yana iya zuwa wajen ta ya auro ta. Dan bai kuma zuwa wurin karatu da baya biyan ko sisi ko ma an biya, ba wani dan abu ba ne shine zai hana ka kuma abin nan ka je ka zo ka bar karatu wurin da ake karatu. Wanda ɗanka in ya tashi ya ce kana da alaka da Qur'ani, shi ma ci gaba zai yi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan malam yana son me? Ya samu ilimi. Eh? Kamar ɗan sarki ne ya ce bai son sarauta, ba ɗan sarkin ba ne.
Gaskiya
Amma in nashi ne yana son sarauta. A wani mawaƙin Hausa ke cewa duk ɗan sarki son ya kai ya zan sarki. Duk ɗan sarki son ya kai ya zan sarki.
ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To in ɗan sarki na son ya zan sarki, to me ya kamata ya yi? Ya yi halin ɗiyan sarakuna. Idan mutum da ya dawo aikin hajji yana son ya gyara gidan shi, to ya yi aikin da magabatan shi suka yi wajen gyaran gida, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi kan shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata ka fahimce ni sosai. Allah ya taimaka.
Amin amin. Wato shi dai ma'aikaci, ko in ce ma'aikatan gwamnati, dukkanin waɗannan uzurin da suke bayarwa na cewa ba za su je su nemi karatu ba kan cewa su ma'aikata ne, sun je sun yi aiki sun gaji sun dawo, karatun ne kawai ba su so.
A ba su son dai karatun. Ba su son karatun ne. Don haka bai zama hujja don kana wani aiki kuma sai wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Wabtaki fi ma ataka Allahu dara al-akhirah, ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah baka na sarauta ne, na ilimi, na kuɗi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kada ka manta da rabonka na gyaran iyalinka nan duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, idan Allah ya kyautata ma, to kai ma ana son ka kyautata. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka.
Ilai.
Nagode.
Wato kada ya shagalta kanshi da duniya kawai, ya ci gaba da neman rabon shi
A kada shi wannan.
Kuma ma abin takaici, yanzu za a ga mutum yana iya kwana har gari ya waye yana kallon waya, amma bai iya awa 3 yana karatu.
Na lahira.
Ya ce ai gajiya ake yi, to wancan fa. Sannan mu bakon abu ya shawa zuwa gare mu. Idan wannan ita ce Hausa ta hakika ne, to kuma wancan kuma na bakon kuma shi ma ka gani. Don haka ala kulli halin, ni dai shawara ta ɗaukar ƙwaƙwaran mataki ga Alhaji lokacin da yake dawowa, ya ƙara wato samun ƙaimi sosai ga ƙarin ibada, musamman in ya ga alama baɗi bai samu, sai ya ce a to ai bari ina ganin akwai abin nan me akwai kaza kaza da za a yi, gwamnati za ta kawo, kuma an bugo min an ce ni za a ba kwangilan menene menene. Ba an huta ba? Ya aka yi wannan sauƙi ya same ka saboda Allah subhanahu wata'ala ya sa masu mu'amala sun hangi zuciyarka, sun ga mu'amala ka, sun ga ka cancanci kaza, su ne sun kai. Haka ake yi saboda mutum bai son gori. In ka biyo mata hanyar gori ba ku kwashewa lahiya.
Gaskiya ne.
Ina fata muna fahimta. Allah ya taimaka mana.
Amin, amin. To malam, wasu mahajjatan ko in ce wasu mutane zaka ga kamar sun ɗauki lokacin aikin hajji lokaci ne na hutu, wato za su bar ayyukan da suke yi a nan gida sai su tafi can Saudiyya kamar su je su huta. Kamar hutu suka ɗauki abin.
In sun je suna yin umra?
In suka je duk aikin da ake yi za su sharaka, amma dai su sukan ije ma kansu kamar lokaci ne na hutu haka nan. Shi wannan ba zai
A to ba lokaci, to ita dai shi addinin musulunci bai hana hutawa ba, amma wani irin hutu shine an makasudi, wani irin hutu shine an makasudi.
Gaskiya.
To don haka to ni dai ala kulli halin abin da nake gani, mu dai sa Allah subhanahu wa ta'ala shine babban bukatan mu, mu sa wannan fata cikin zuciya. Wato ga subhanallah, na shiga wani yanki.
Kana magana akan su waɗanda suka ɗauke shi akan hutu na abin da yadda ya kamata su gudanar da al'amuransu.
Yauwa, bai kamata ba a ce mutum ya ɗauki aikin hajji lokacin zuwa aikin hajji kotu ko wajen yin mitin ɗin siyasa ko wajen yin mitin ɗin wani abu. Kullum a yi abu tun da kai ka tashi ne ka je ɗakin aiki Allah don ziyarar shi, ka karɓa, ka da ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To kai ne gama za ka je kuma a kama kulle kulle ta kulla ma wani shiri, ko a yanka wani, ko a batar da wani, ko a cutar da wani, ko wannan baya cikin tsari. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya mana maganin wannan matsala malam.
Amin, amin.
Na'am.
To malam, wani lokaci za ka ga mutum ya tafi can aikin hajjin kuma yana aiki na laifi da saɓo a can.
To wanda ya je wajen aiko da yake ba gama tambayar ba.
Ya yanayin laifin shi a can ɗin?
Wallahi laifi ko ina haramun ne, amma cikin wata mai alfarma ko cikin bagire mai alfarma laihin ya fi nauyi ƙwarai ƙwarai kuwa. Saboda in ka je can ƙasa mai tsarki, ka je ka gabatar da wani aiki na alfasha, to ba wani abu ka yi ba. Menene ƙasar kwakwaron ka jama matsala? Yana yiwuwa wani ya ce ina so a ce ba ɗan nan ƙasar Najeriya ba ne, in kai ɗan ko ɗan Nijar ko ɗan Morocco, a ce ba ai abin nan ba ya samuwa ne.
Gaskiya ne.
Ko da ka kawo naka fayil ya yi yawa, sai dai a jira kuma wani. Saboda me? Saboda ya san da baka ganin kima mutane, amma ya san kana ganin kima, ka san kima kanka da wani iri. Wannan ba ko Malam Aliyu ba matsala ba ne insha Allah.
Wato dai in dai akwai waɗannan ababen gaba ɗaya, duka waɗannan ba matsala ba ne.
Ba matsala ba ne, dawowa za su yi, za su gyaru, za su dawo su gyaru. Na'am.
To amma malam, ina ga za mu dakata a nan, ko in ce za mu ja birki a nan saboda lokaci yana ɗaga mana.
Lokaci ko?
Eh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai in Allah ya kai mu sati na gaba.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.
Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin shirye-shiryen da muke ɗauke da su. Za ku iya turo tambayoyinku don mu isar da su ga malam ta kafafen sadarwa tamu ta WhatsApp ko ta YouTube ko Facebook ko Twitter. Gaba ɗaya dai sunan da za ku rubuta shine New Africa TV Hausa. Idan kuka danna wannan za ku same mu, sai ku turo mana saƙonninku, insha Allahu za mu isar da su ga malam. Da wannan muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.